Salamu alaikum, to barkanku da warhaka. So ga yadda mutum zai withdraw na Bitcoin BX nashi. Dama yau shine deadline nasu da za su fara ba wa mutane coins nasu. So yadda mutum zai yi shine da farko dai ya kamata mutum ya tabbatar da sai ya yi connecting na wallet nashi, wadda akwai bidiyon shi a nan mun yi. Sannan mutum sai ya yi KYC, wadda shi ma akwai bidiyon sa a nan duka mun yi. So mutum ya tabbatar da ya yi wannan kafin nan ya zo ya samu damar da zai withdraw. To yadda za ka yi withdraw shine, yanzu hakan na an fara, kawai mutum ya shiga je withdraw na shiga, wadda suka yi KYC kenan nake magana. Wadda ba su yi ba kuma su samu su yi KYC yanzu, watan da za mu shiga April kenan, su ma lokacin za a sake musu nasu coins. So mutum ya samu ya yi KYC yanzu kafin April din yayi. So abin da mutum zai yi shine, in ya shigo cikin wurin mining nashi, zai danna wannan wurin withdraw 40%, za su baka 40% na abin da ka tara. To su mutum sai ya danna wannan withdraw din. Yana dannawa za su nuna maka cewa processing, gashi nan withdraw processing, yana processing kenan na 40% da za su tura maka. To sai ka dan jira kaɗan, kana dan jira kaɗan zai zo sai ya nuna maka nan, gashi nan suna magana wannan adadin coins ɗin da za su baka ne, za ka gan shi a nan wurin, adadin percentage 40% da za su sake maka. Sun ce gashi nan adadin percentage da za su sake mana are sending to your wallet in 24 hours or in 24 or 48 hours. So suna magana cewa za su tura mana wannan 40% namu a wannan a cikin kwana ɗaya ko kuma kwana 2. A taƙaice dai kwana ɗaya ko kwana 2 za su tura maka 40% naka. To ina ne kuma za su tura maka shi? Inda za su tura maka shi shine wannan wallet address da kai connecting na MetaMask naka, ta nan ne za su tura maka. Shine amfanin yin connecting na wallet kuna, dole sai mutum ya yi connecting saboda ta nan ne za su tura mai coins. Sannan dole sai mutum ya tsallake KYC sannan za su bashi wannan dama. Wannan abubuwa guda biyun dole dole ne mutum ya yi shi in har yana mining na Bitcoin BX. So yadda ake withdraw in coins in kenan. Sannan har yanzu dama tana nan, mutum zai iya yin register tunda ba su kulle ba, har yanzu ana mining. Mutum zai iya yin register ya wato ainihin ci gaba da shi ma ya samu wannan coins ɗin mai albarka da muke mining yanzu. Akwai video da muka yi na how to register the Bitcoin BX. Akwai bidiyon da muka yi na yadda ake register Bitcoin BX. Mutum ya je ya duba da link kuma a ƙasa, mutum ya bi ya je ya register shi, mai sauƙi ne. Mutum ya yi register shi ma zai samu wannan dama ɗin. So muna buƙatan mutum sabon zuwa ne wannan channel namu ya danna mana subscribe, kuma ya yi like na bidiyoyin mu, ya yi sharing, sannan ya danna ƙararrawa domin samun sabbin ɗaukoki da za mu yi nan gaba. Sannan masu tambaya da kuma neman ƙarin bayani za mu iya haɗuwa da su a comment section. Sannan abin da nake so na tunatar da mutane shine kar a manta da mining na wato ainihin Revive. Revive mining nashi yana nan yana yi, kuma kar mutane su damu da cewa ana ɗauka musu coins baya dawowa. Yanzu haka sun dawo suna dawo da coins ɗin da kaɗan kaɗan, suna nan suna aiki akan project ɗin ne, kuma project ne mai kyau. So Allah ya taimaka.